Ibnu Uthaymin rahmatullahi alai a cikin Fatawa Manaril Islam, volume na biyu da aka tattara, ya yi magana akan interest da riba, kan matsala ta namba na 443 zuwa 400 da 433 da 34 da 35. A wannan shafi guda uku duka yi magana akan matsala mai kama da wannan. A magana mafi inganci ya ce wannan riba ne. In summary, yadda OPay account yake iya da kyau a fahimta. Na san background na OPay account saboda ina DG ni da 2018 aka bude startup din. So mun taimaka musu da policies da enabling environment. Kuma lokacin da na zama in charge of communication and digital economy a 2020-2021, mun taimaka da policies da enabling environment da ya taimaka OPay daga bude shi a shekara 3 ya kai matsayin unicorn. Unicorn shine startup da ke da market value da ya kai 1 billion USD, dala biliyan 1. Shi yasa a lokacin OPay din suka zo musamman ina office godiya gare ni, saboda ni na taimaka musu da policies da ya shafi broadband penetration, NIN and SIM registration, price na data da ya sauka, Nigeria Startup Act da makamantansu. Shi ya taimaka musu. Lokacin sun zo min office, ina ga wata Juma'a ne, on the 28th of October ko 2022, haka ne. Lokacin president din OPay din sunansa Olu Akanmu, Olu Akanmu. Amma daga baya na ji a wurin July 2023 ya yi stepping down, wani ya karba. So ya yi leading team din gaba ɗaya suka sami a office, sun zo godiya akan abin da aka yi, aka taimaka musu. Shi ya taimaka kamfanin, kamfanin ya ci gaba, suka samu kaza da kaza. Musamman suka zo muka wuni da su a Abuja. Bayan sun koma suka ƙara yin letter ta godiya, suka ƙara turo mini. Babban abin da ya taimaki OPay ya bunƙasa, kamar da suka faɗa, waɗannan policies da muka yi ne. Daga ciki na ƙarshe da ya taimaka musu, lokacin da na ce sai an yi haɗa NIN da SIM, suka ce samar da wannan NIN ɗin ya yi matuƙar taimaka, matuƙa da gaske. Na biyu, broadband penetration ya taimaka sosai. Digital literacy policy ya taimaka sosai. A wannan lokacin take kamfanin value nsa ya kai dala biliyan 1 a duniya. A yanzu market value nsu ya kai 2 billion USD. Yadda OPay yake operating, kana iya yin account da bai da interest, kana yin wanda yake da interest in kana so. In kana aiki da main wallet ɗinsu, wannan ba su ƙara interest. Tare da ni ba da OPay account, amma in kana aiki da shi, amma suna da wani tsari da suke kiransa O-Wealth. To in ka bude O-Wealth ainihin application, sai zama kana yin abu biyu a ciki. Na farko kana sa balance, na biyu kuma kana depositing. Waɗannan ababe guda biyu kai, after every 24 hours da safe suna incrementing interest da suke baka. Kuma interest ɗinsu, in dai ba sun canja ba a wancan zuwan da suka mun, 15 to 18% suke bayarwa annually. To in ka bude O-Wealth ko saving account, definitely akwai interest. Amma in ka aiki da main wallet, a tsarin su babu interest. So ala ayi halin, sai kai aiki da main wallet, kada ka shiga O-Wealth ko abin da ya kama da haka. Kula ga wannan, baya ga wannan kuma, ai Qur'ani ya mana bayani yadda ake yi, cewa duk abin da ya karu irin wannan na kuɗi haramun ne. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin, fa in lam taf'alu fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasuli, wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tudhlamun. So in ka duba Suratul Baqara, aya ta 178 zuwa 278 zuwa 279, Allah ya magana akan wannan, cewa wannan ƙarin haramun ne. Idan aka an riga an ƙara maka baka bukata ba, abinda Ibn Usaimin rahimahullah ya ce ka yi, sai ka ɗauki kuɗin sai ka tura shi wani aiki na alkhairi, amma ba kai ka ci ba, ka ba wani wanda babu haƙƙinka na wajibi a kan haƙƙinsa na wajibi a kanka, ko wani mai bara, ko aiki a wani masallaci, ko wani wanda yake bara, mai kuturu ko makaho, sai ka bashi a nan kuma. Inna Allah ta'ala tayyibun. Amma tsoron Allah da ya sa ka ƙi ci ka bayar kuma, Allah zai iya maka rahama akan wannan tsoron nasa. Wallahu ta'ala a'lam.